Na biyu kuma ga uzuri da na bayar na lokaci. Amma insha Allah ga littafi da na rubuta, kafofin sada zumunta, social media a mahangar addinin Musulunci. Zan bayar shi ga shugabanni, duk da na san ba za a iya ba wa kowa da kowa ba, amma la'alla lokaci zai yi da watakila kowa zai mallaka, ko kuma wannan majalisa taku za ta samu lokaci ta yi nazarinsa a buga yadda kowa zai samu. Allah ya taimake mu. A taƙaice abin da zan gaya mana shine ɗaukan saƙo da aika shi yana da hatsari kuma yana da lada. Kada mutum ya ɗauki abin yana da sauƙi. Shi labari ko saƙo ma na ilimi, in ma saƙon da nake so a ji ko na jiyar da wani, yana da tsohon tarihi tun lokacin da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa mala'iku labarin zai halicci bil'adam. Shi ne breaking news na farko a duniya da aka ce za a halicci ‘yan adam. Amma ku kalli yadda mala'iku suka faɗi ɗabi'a irin ta ɗan adam da tuntuɓe da abin da ka iya faruwa, kuma gashi yana wanzuwa. Abu na biyu da za ku fahimta game da saƙo, a cikin mala'iku Allah ya ware shugaban mala'iku shine mala'ika Jibrilu, wanda yake kawo wahayi da saƙo ga manzanni har zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Isar da saƙo da kawo labari na umarni ko hani ba abu ne mai sauƙi ba. Abu na uku, ku duba yadda Allah ya aiko manzanni da saƙo domin su zo su isar da shi zuwa ga jama'a. Kowace al'umma an aika mata manzo. Al'ummar ƙarshe ta farin jaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah aka aiko mana shi da saƙo na Alƙur'ani, abin da ya faɗa ya zama sunna. To wannan shine ɓangaren tushe da mutum zai hararo ya ga cewa ashe saƙo yana da muhimmanci, zai iya zama na alkhairi, zai iya zama na sharri. Ɓangare na biyu, mu fahimci yadda saƙo ya kasance a zamanin da. Akwai lokacin da da madubi mayaƙa suke aika saƙo zuwa ga 'yan uwansu, a haska shi a rana ya haska musu a gane me ake nufi. Aka zo ana aiwatar da saƙo da hayaƙi. Idan an sa baƙin hayaƙi, in ka hango nesa akwai abin da yake nufi. Idan hayaƙin fari ne, akwai abin da yake nufi. In ka tara busasshiyar ciyawa, akwai irin hayaƙi da za ta bayar. In ka ba da ɗanya, akwai hayaƙin da za ta bayar. Haka aka yi ta saƙonni a duniya a wajen yaƙuƙuwa da gudanarwa da cin ƙasashe da gane nan akwai ɗan adam, nan babu ɗan adam. Saƙo sai ya zamo lokacin da za a dinga rubuta wasiƙa, an fara yin rubutu da karatu kenan, aka yi barid kowane kaman kilomita 40 ko mil 40, sai ka je ka ajiye saƙonka, wannan ma sai ɗauka ya kai gaba, wannan ma sai ɗauka ya kai gaba, sai saƙo ya zamo ta nan ake yi. Daga baya aka dinga aika mutane da dawakai, sashi daga nan garin, daga raƙuma, su je su kai saƙo su dawo, ko su je su ba da labari, ko su faɗi abin da yake faruwa. Amma ku sani, ko yaƙi aka shirya, shugaban yaƙi sai ya ɗauki masu ɗauko rahoto da ba da rahoto. Ko a lokacin da aka yi hijira, ku duba abin da gidan Sayyidina Abubakar suka yi. Sayyidina Abubakar shi ya raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wanda take dafa abinci, ga wanda yake kawowa abinci, ga wanda yake ɗan yin kiwo ya ɗan yawo da kafafun dabbobi a bakin kogon da suka shiga don a bakatar da masu neman su, ga kuma mai ɗauko musu labarin gari da daddare da safe ya zo ya gaya musu. So daga gane a kowace gaba da za ka aiwatar da kowane irin abu, akwai buƙatar mai saƙo ya zo ya kawo maka saƙo.
To ana wannan har aka zo lokacin da shugabanni suke aika wasiƙu. Hatta lokacin kilafa, Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman, za ga an rubuta wasiƙa an aika gwamna kaza, an rubuta wasiƙa an aika wuri kaza, haka aka yi ta yi. A ba da umarnin cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kuma har yanzu takarda ba ta ƙare ba, don har a yanzu shugaban ƙungiya zai iya rubuta wasiƙa a kayi zaki ko a kayi wani gari a ba da umarni. Amma mu zamanin mu sai Allah ya mana baiwa da ni'ima, kullum ana yi ana ci gaba. Sai aka zo da yin telegram, ka rubuta wasiƙa, ɗan takaitaccen saƙo wanda za a iya gane ma'anarsa, daga nan garin aika wancan garin, daga nan garin aika wancan garin. Daga nan sai aka zo aka fara tangaraho, aka zo aka yi rediyo. Wannan zaɓe da kuke ji ana yi, ina gaida wani, ina gaida wani, ya fara ne tun daga yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu. Ba za ku samu labarin mayaƙanku ba, babu hanyar wani saƙo. Saƙon shine an tadda rindina sai su yi gaishe-gaishe, sai a je a sa a rediyo, wanda yake can sai ya ji, wannan ma sai ya ji, sai a gane ana raye a duniya. Aka dinga aika saƙonni da juna ta hanyar rediyo. Sai aka zo aka yi tangaraho, a ja waya a kai gidanka a ajiye. In mutum ba shi da shi ba za ka yi magana da shi ba, in yana da shi za ka same shi. Sai aka zo aka yi talabijin, sai ya fara baki da fari, daga baya aka kawo mai kala, shi ma sai ka zauna ka yi, sai a ɗauka sai a ji a sa. Ana gaba sai aka zo aka yi wannan waya ta hannu. Kana wani gari, ina wani gari, waya bai haɗa mu ba, za mu iya magana. Duk saƙonni ake aika wa juna, ka je ka jiyo labari ka aika. Mu kuma tana wajen yaɗa wa'azi sai a je a yi, tun ana garmaho aka dawo ana cassette, aka dawo ana CD plate, aka dawo ana MP3, yanzu ana yi ma ana watsawa iska ana gani. Tafiya ta yi tafiya. Aka zo ɓangaren yin waya ta hannu, iya magana za mu yi. Aka zo bayan magana za a fara ganin juna, za ka iya ɗaukan hoto ka tura wa mutum hoto mara motsi. Daga nan zamani yana ci gaba, aka ɓalle, aka zo aka yi Facebook, aka zo aka yi sauran abubuwa. Tun an fara ne daga aika saƙonnin email, aka zo Gmail, aka zo aika saƙonni, aka yi Facebook, aka yi Twitter, aka yi Badoo, aka yi Instagram, har aka iso inda yanzu muke. Ba za ka iya bayyana yawan adadin hanyoyin saƙonni na zamani da aka ci gaba ba. Wannan abin da nake gaya mana a matsayin shimfiɗa, ina nuna mana daga inda muka taso ne muka iso nan. To da muka iso yanzu, mu ɗauki wannan abun ci gaba ne da ya dinga faruwa a matsayin ni'ima. Shine kawai dalilin da ya sa na taƙaita mana wannan labarin. To in ni'ima ce, yaya za ka aiwatar da ni'imar da ta same ka wajen samun lada ba wajen samun alhaki ba? Akwai 'yan social media na mawaƙa, akwai 'yan social media na 'yan siyasa, akwai 'yan social media na gwamnati, akwai 'yan social media na sa kai, shi ne na ɗakinsa kowane labari sai ya watsa, shi ba a kowa yake yi wa ba. To duk a cikin waɗannan, ku ba na 'yan siyasa ba ne, ku ba na sarakuna ba ne, ku ba na gwamnati ba ne, ku ba na jama'a ba ne, ku 'yan social media waye? To wannan ne za ta sa ka gane ƙimarka, ka gane daga inda aka taho, aka iso kanka, aka rarraba jama'a, sai ka samu kanka kai ɗan social media ne na addini wanda zai yaɗa karatun musulunci. To a nan akwai abubuwan da za ka kiyaye. Abu na farko da nake kalubalantar 'yan uwana 'yan social media, don Allah ku dinga tasirantuwa da karatun da kuke zuwa ake a gabanku, don ba wanda ya fi ku zuwa wajen karatuttuka. Kar ka zamanto kana zuwa kana ɗaukan karatu, kana watsawa mutane baka da amfana. Duk abin da ake karantarwa a gabanka aka karantar, amma baka fa'idantu da komi ba. Me bambancinka da lagwanin da aka kunna ya hura mana wuta muka ga aske ya ƙona kansa, shi kuma bai ya ƙare bai amfana ba? Abu na biyu, ku kiyaye kada ku yaɗa saƙon da ƙarya ne a Allah.
Ko shirka ne a Allah, ko yaɗa bid'a dan kana faɗa da bid'ar wani. Wannan ya je aikata aikinsa na bid'a, kai kuma ɗan social media wanda kake manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a, sai ka zo kana yaɗawa a matsayin kalubalanta. Wai ta shi yaɗawa kake yi ko kuma sukan abin kake yi? Abu na biyu game da wannan, kada ka yada abin da ya saba wa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, balle ma ka je ka fada a yi wa Annabi ƙarya tare da kai. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Abu na uku, kar ka yada labarin da baka da sahihancinsa. Ya isa makaryaci mutumin da duk labarin ya ji sai ya watsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ba 'yan jarida ba ne, kar ka damu sai an ji labari a wajenka. Ku ba 'yan zarin ruga ba ne, kar ka ce kafarka ta samu karɓuwa daga ko'ina, bari ka yi amfani da ita, kana gani ana hatsarin mota kawai sai ka ɗauka ka watsa. Ba a wannan layin kake ba, darajarka ta wuce wannan. An gane wannan? Abin da nake kiran mu ƴan uwana, mu yi ƙoƙari mu amfana da abubuwa guda uku a cikin wannan aikin. Abu na farko, mu nemi yardar Allah da shi. Kada kai fushi, kada kai adawa da wani, kar ka yi hamayya da wani, kar ka bari don wani, kar kuma ka yi don wani. Don Allah aikin nan na social media mu yi shi don neman yardar Allah. Abu na biyu, ku ƙirƙiro hanyar da za ku dinga amfana, datar ku tana samar muku da kuɗi. Shugaban ƙungiya ba zai iya siya muku data ba, limaman masallatai ba za su iya siya muku data ba. Halin da yanzu muke ciki a ƙasar mu ta kai ga kai za ka sa littafi a masallaci, kai za ka dinga karantarwa. Ɗan social media ba shi da wata madafa, sai ta ga malamin da zai yi karatun shi zai ba shi kuɗin data, ko kuma ɗan social media shi zai nemo kuɗin datan sai sa ya yi karatu kuma ya watsa. To a irin wannan taro a dinga nemowa masana su ƙirƙiro muku da hanyoyin da za ku dinga samun kuɗi. Idan ka buɗe shafin YouTube za ka samu kuɗi, da sauran dabarun da kun fi ni, tun da ni ba na social media. To ku zauna a ƙirƙiro, a yi wata samina ta musamman, wannan wace hanyoyi ake bi a samu kuɗi a hanyar social media, a ma'ana a hanyar datan ka kai amfani da shi ka samu wani abu. Abu na uku shine ku tasirantu da wa'azi, mu gan shi a jikinku, a mu'amalarku, sama da dabbar da aka keɓe. Idan yanzu kana da dabba ka sauta tana yawo, duk inda ta gama da abinci ta ci, in ba ta gamu da shi ba ta yawanta. Sai wannan dabbar aka ɗaure ta, ana ba ta ruwa da abinci mai kyau, wacce ce za ta fi kyawu ta ƙiba? Eh? To ya kamata ku fi kowa tasirantuwa da wa'azi a mu'amalarku, zamanku da iyalanku, da mahaifanku, karantarwarku, suturar da za ku sa a jikinku, guraren da za ku je, ko ma me a rayuwarku a ga cewa kun tasirantu da wannan wa'azuzzukan. Bangare na uku na saƙon da zan isar muku shine, shi social media ebi zubar ne. Akwai abin da idan ka gani kamar mai su ne, in ka ji motsi ka kama, in kifi ne ka sa a gorarka, in kwaɗo ne ka sau shi. Abin da nake nufi, hatta a Facebook, hatta a Instagram, hatta a shafukanmu na WhatsApp, ka sani waye za ka yi alaƙa da shi. In ka ƙware a taɓa-taɓan waya da shiga ƙungiyoyi da shiga group-group, yanzu baka farga ba za ka faɗa shafin 'yan luwaɗi ko 'yan maɗigo. Ba ka so, ba ka yi, kana kalla har ka saba da kallonsu.
Yanzu ka faɗa kallon fina-finai na Hausa ko fina-finan Turanci. Alaƙa da waya da social media yana haɗa ka ka faɗa da group na irin rance-rancen bashin nan na ruwa. Yanzu nan za ka faɗa hannun wani ɗan siyasa a koya ma zagin mutane. In ka dawo cikin gida sai ka fara aibata malamai. Tun malamin da bai ma ba sai ka aibata shi. Wannan tsarin social media, 'yan uwanmu mata, daga wani group na koyon sana'a, group na zawarawa, group na koyon girki, group na koyon kwalliya, a nan yara mata suke lalacewa. 'Yan uwanmu matasa mata da yanzu suka shiga social media, su yi takatsantsan wajen samarin da za su yi alaƙa da su. Ɓangare na biyu na wannan abin shine, wannan social media tana ba ku shahara har a san sunanka a ko'ina, ana ta kallon ka kana rubutu. Kada ka ruɗu da wannan abin, ka yi amfani da wannan damar santsi ya ɗauke ka daga wannan da'awar da kake yi, kaga ka bunƙasa wai ka wuce ta har ka daina yi. In ka faɗa wannan, kamar mutum ne da zai zo yana baka labarin da na yi kuɗi, to yanzu ba. In ya ga ana social media zai ce, a wannan social media ai da mun yi, kuna ga wani abin alfahari ne? To kada shahara da karɓuwa da yau da ake yayata maganarka, shaiɗan ya rinjaye ka ka faɗa wannan abu. Bayan wannan, kuna alaƙa da malamai, kuna alaƙa da shugabannin ƙungiya, kuna alaƙa da 'yan agaji, kuna alaƙa da mu ya ku bayi masu sauraro. To ku yi haƙuri da mu. Ba mu da wata falala a kanku, amma ba ku da wata falala a kanmu. Kun zo neman yardar Allah, mun zo neman yardar Allah, haka ne? To da Allah kar ka yi amfani da social media ka wajen haɗe-haɗe tsakanin malamai. Suna shiga mota da ku suna bulaguro, kar ku ji maganar su ku yaɗa wani. Kar wani malami ko shugaba ya baka daman kusaci, ka san sirrin iyalansa da dukiyarsa, ka san tuntuɓensa na ɗan adam tun da ka zo kusa da shi. Ran da ka buƙaci wani abu bai ma baka koma gefe kana tallansa, dama na yi screenshot na ajiye, dama ina da saƙonninsa da na ajiye. Kada ku ɗauka shugaba sai ya biya min scholarship, sai ya yi min aure, sai ya taimaka na ƙarisa gidana, sai an siya min mota, sai an yi dalilin mi wai ka shahara kana yaɗa karatuttukansa. In bai ma waɗannan ba, to dama shi mutum kamar madubi ne da fuskarsa daga nesa. Idan aka sa madubi da nesa, baka gane mutum yadda yake, amma kana matso shi, yana ƙara ganin kamar sa, kana matsowa madubi kana ƙara ganin kamar ka. In madubin ka ya zo dab da kai, ai za ka ƙare wa kanka kallo ko? To duk mutumin da ka zo kusa da shi sai ka ƙare masa sani. Amma kowane ɗan adam yana da hagun, yana da dama. Ba wani malamin da baya kuskure, ba kuma wanda baya daidai. Idan Allah ya jarrabe ka sai gamu da ido ɗaya, shine idon hannun hagu, da shi kawai zaka dinga kallon mutane, kana auna mutane a ala wajhil muqabila, to ba za ka taɓa ganin daidai ɗin jama'a ba. In malami ne ya wa'azi ya ƙare nahawunsa da ya ɓata kake so ka faɗa. In sallah ya ja wurin da ya ɓata aya kake so ka faɗa. In wa'azi ya yi wurin da ya ɗan yi tuntuɓe na ɗan adam kake so ka faɗa. Idan ka ƙare da irin wannan, za ka ƙare da ido ɗaya. ‘Yan uwana masu daraja, abin da ya shafi social media yana da yawa. Tun da na ji ana kiran sallah, ta janibin hannun dama kuna isar da saƙon Allah, kuna da lada. Ɓangare na biyu, ku gode wa ni'imar Allah da ya zaɓe ku akan aikin Allah, ba aikin da Allah baya so ba. Ɓangare na uku, tabbas kowanku a nan ya ƙaddara zai mutu ya bar wannan aikin ana yaɗa karatun da ya yaɗa bayan ya mutu. Abu na huɗu, ku sani da dare da rana da safe akwai wanda ɗan social media da yana ta samun lada, domin ba awan da ba a kallon wani abin da ya yaɗa. Ku dinga sa wannan a ranku, Allah ya muku wannan baiwar, Allah ya ba ku wannan ni'imar. Abu na uku, abu na ƙarshe, ku sani wannan aikin da kuke yi na social media, Ku dinga yin sa kuna taskance karatuttuka, saboda wata ran za a rasa. Kwanan nan ne magana da wani ya ce babu inda yanzu a Najeriya zaka samu tafsirin Malam Jafar daga farko zuwa ƙarshe a bidiyo, babu shi. Sai dai akwai a bidiyo, akwai a audio. In ka je yanzu Malam Abubakar Gumi, in banda wanda Rediyo Kaduna taskance, babu, sai tafsirinsa. In ka je Malam Lawal Abubakar, in banda karatunsa da ya yi a Rediyo Kaduna, babu. In banda Dr. Ahmad Bamba da Malam Albani, ban san wanda 'yan social media suka taskance karatuttukansa ba. To yana da kyau ku yi wani tsarin da in ka je, in baka je ma, za ku tattara mana karatun malamai. Wannan aikin aka bar muku shi, wallahi kun ɗauka mana ɓangare mai girma, tunda ba kowa ne yake samun lokaci yanzu ya rubutu ba. Da malami ya mutu shekara 2 ko 3, karatunsa ya ƙare, wani malamin kuma yana nan, saboda ba a san shi ba. Ku ne za ku fito a san shi, a fa'idanti da shi. Hudubobin sallar Juma'a, karatuttuka, tafsirin azumi da sauransu. Da haka da Allah ina fatan ku yi amfani da wannan littafi na rubuta guda mai shafi wajen guda 100. Ba zan iya takaita shi a cikin waɗannan kalmomi ba, amma ina so da Allah ku dage, kar ku yi aboki da kowa sai mutumin ƙwarai. Imamu Shafi'i yana cewa aboki na ƙwarai yana da wahala, in ka samu ka riƙe, kar ka rabu da shi. Kar ku bari abokanan social media na waɗansu su ɗebe ku, tuntuɓe ya kwashe ku, su kai ku inda bai kamata ba. ‘Yan uwa, da Allah a yi mun uzuri, a yi haƙuri, abin da na faɗa ɗan kaɗan ne. Ina fatan littafin nan ya shiga hannun kowa, in an karanta a ba mu shawara, mu faɗaɗa, mu gyara shi domin na gabanmu da na bayanmu masu zuwa. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da ne kuskure ko tuntuɓen harshe, ina roƙon Allah ya yafe mini. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyil karim, wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muna godiya sosai da wannan jan hankali da ka mana da kuma kyautar littattafai da ka mama wannan kwamiti a matsayin gudumawa da ka bayar a wannan semina. Ubangiji Allah ya saka da alheri. A gurguje, akwai Award of Excellence da muka tanadar ma a shugaban ƙungiyar Izala na jihar Bauchi, a Sheikh Barista Garba Hassan, bisa jajircewan shi da ƙoƙarin shi a kan tafiya da kuma al'amuran wannan ƙungiya. Da mu buƙaci Dr. Aliyu Sa'id Gamawa ya To kafin wannan, da mu kira Arama Ali Magaji ya ɗan mana karatun Ƙur'ani kafin a miƙa ma mashi shugaban ƙungiya.